Usman bin Fodiyo, iyan uwa da uba ɗaya suke.
Allah ya haɗa mutum farkon duniya, kowace zai raba mu mun san ƙarya shi kai.
Lamarin zai fi shafar arewacin Najeriya ne, musamman jihohi bakwai wanda suke iyaka da ita Jamhuriyar Nijar. So ake aiwa Najeriya angiza mai kantu cikin ruwa. Manyan ƙasashe da ba sa son wannan juyin mulki su suke matsin lamba, ko dai a fili ko ta ƙarƙashin ƙasa, su sa Najeriya da ECOWAS su shiga. Kamar yadda aka sa lokacin da muka shiga Liberia da gaba zuwa Sierra Leone wajen kawo ƙarshen yaƙi mu raba, aka zo aka mai da shi na batun a canza gwamnati. Daga ƙarshe ƙasashen ma da suka sa Najeriya ta yi janye hannunsu suka aka bar Najeriya da nauyi. Matakin ma da ita ƙungiyar haɗin kan yammacin Afirka ta ECOWAS ta yi, abu ne da ta ce za a amfani da soja ƙarfi cikin sati ɗaya, abu ne wanda ta ƙurewa kanta, ta kai kanta cikin lungu inda ba ta da mafita.
Farfesa Fage.
'Yan Nijar ne idan ba su amince da gwamnatin ba su san yadda za su yi, ko su yi zanga-zanga ko su nemi abu, amma ba wani daga wata ƙasa ya ce zai zo ya musu ƙarfin soja ya canza musu al'amari ba. Domin Najeriya ba 'yar sandar ƙasar ba ce. In ka kalle shi, wannan ya ci karo ma da ƙa'idojinmu da manufofinmu na siyasar ƙasa da ƙasa, wanda tun lokacin marigayi Prime Minister na farko Sir Abubakar Tafawa Balewa ya zayyana, kuma har yanzu ba a canza shi ba. Kuma ita kanta ECOWAS tana da shi, ita kanta AU tana da shi, hatta majalisar.